Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Dangi Na wanda Ummi Zaria ta wallafa. Ba ita ta daina bin sa da kallo ba har sai sanda ya kule ta daina ganin sa. Dogon ajiyar zuciya ta sauke tana mai da dubanta zuwa ga Mun. Katuwar harara ta bi dukkaninsu da shi tana mai cewa, ai wallahi kulli ya ci amanar koko, daga yau daga yanzun nan na san zaman da zan yi da ku. Shine dan cin amana kuka bar na gaba, wato ashe ma tsayuwa kuka ci gaba da yi kuna gulmata ko? Yanzu fi sabilillahi da ya sarki baya wajen nan, da haka karnukan nan za su yi fatin kalacin hantsi da nama na a wajen nan. Gaskiya dai Allah ya isa na. Milat na danne dariyar ta take yi ƙasa-ƙasa gudun kar Minal ɗin ta gani ta jangwalo wa kanta wani jangwangwama ɗin. Ta ce, haba ƙawata, ke ma kin san ba za mu yi miki haka ba, kuma ma waye a cikin mu yayi zaton karnukan nan suna gidan nan, tunda mun san ba a nan yake ajiye su ba. Kuma karanki da sarki ai na ga laifinki ne, tunda ke kika kai masa karo kika rungume shi ko? Ta karasa faɗa tana kallon su Aisha. Eh wallahi mu ba mu san kin yi nisa ba ma, yauwa kin ji ko? Kuma ba gashi yau ma sarki ya ƙara cetonki a hannun karnukansa ba. Dan layi min shiru, ai wallahi na san da ke ce sai kin yi fitsari a wando da shayyan tsoron nan naki. Ci gaba da tafiya suka yi ba tare da wata a cikin su ta ƙara cewa komai ba, dan sun ga alamar mutuniyar tasu ta shaƙa da yawa. Can dai Moon ta kasa daurewa ta ce, babes, tsakaninku da Allah gayan nan bai burge ku ba, kuma fa kamar mutumin da yasa aka raka mi gida jiya ko? Duk da dai jiyan ba wani ƙare masa kallo na yi ba, dan Allah shike da gidan nan ko? Wayyo Allah, yau dai ina ga a sa'a na tashi, shi yasa nake ta gane gane, ni dai wallahi ya burge ni. Ko ba ku gani ba, duk tsayin Minal fa wallahi ni dai gani na yi kamar a iya ƙugunsa ta tsaya. Wayyo Allah, yaushe za a aurar da mu ne kar maza masu kyau su gama karewa a bar mu da kwararrababbu masu kama da mata. Takalmin da ke kafar Minal ta cire ta fara bin Mun din da shi, tana son lallai sai ta buge ta. Faɗi take yi, ba dai kin zama 'yar iska ba, zaman Lagos ya lalata ki, ke ma kin iskance ko? To ya sun duk ki gama iskancin ki ki ɗauka cewa kin yi shuka idan makwarwa ne, domin kamar a kunnen Hajiya kika yi maganar nan. Ta ƙarasa faɗa tana dafa Aisha, wadda yau mamakin Mun ita ma yake nema ya kashe ta, wai Mun ce take maganganu haka kamar wata wacce ta sha ƙwaya, so take ta jawo musu bala'in da ba iyakanta zai tsaya ba, don dukkaninsu zai shafa idan yayyansu maza suka ji batun nan, kar ma Iliya ɗan mai ƙarfi ya ji labari, ta san shi kenan kuma sun tashi daga aiki. Cike da nishaɗi Mun ta ce, wai ke ‘yar malam meye matsalar ki? Shikenan mutum idan ya ga abu ya burge shi ba zai faɗa ba? To wallahi ni kam na faɗa na ƙara. Gidan da mai gidan duk sun burge ni. Allah da a ce na isa aure ma cewa zan yi ina son sa, to menene a ciki? Ita fa tsakaninta da Allah bata ɗauki hakan a bakin komai ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai jama'a, yau kuma boyayyen aljanu ne ke shirin bayyana a jikin yarinyar nan ko yaya? Ke yana da mata fa, cewar Milat. Dan ita Minal yau kam ta ga ainihin abin da ya ishe ta, dan haka da ido kawai take bin Mun ɗin. To sai me dan yana da mata, sai in ki son sa ko me, ko akwai inda aka rubuta kar a so mai mata ne. Na rantse da Allah idan ba za ku zo mu tafi ba zan yi komawa ta gida, ba na son iskanci. Ke dan makiyin ubanki har kike cewa wani menene ko dan kin ce kina son sa, to ai bai da damuwa. Ko yanzu kina iya shiga ki faɗa masa cewa kina son nasa, ai da na san cewa iskancin Lagos jinin mutane yake bi, da ko ke ba zan dinga sakar miki fuska ba, iskancin banza kawai, mutumin da ko dariya baya yi kullum fuskar sa a daure, shine zaki wani ce kina so, tur wallahi, kin dai faɗi ƙasa ba nauyi. Duk inda zai shiga fa haka zaki ga yaransa na bin sa, shine zaki wani ce kina so, to sai ki je ki yi ta kaya ai. Shin za ku zo ku wuce ne ko tsayawa za ku ci gaba da yi kuna kallon bakina? Easy mana Minal, wannan zafin da kika ɗauka ai yayi yawa. Menene laifinta dan ta faɗi abin da ke zuciyarta? Ke shi kenan dan baya burge ki sai ki ce kar wata ta gani ta yaba, cewar Milat bayan ta riƙe hannun Minal suna ci gaba da tafiya. Wai halan ya kuke da shi ne Minal? Aisha ta tambaya. Ta ce, ‘yan mata kenan, in dai Minal ce ba za ta faɗa miki ba, bari dai mu ƙarasa gidan ya Mashkur sai in ba ku labarin kowane ne sarki. Kowane ne sarki mai zamani, kuma shi ɗin ɗan adawar ƙawata ne, shi yasa ni ma baya burge ni. A'a wallahi ba mu mushatun da zafinsa, dan daga ganin gidan nan kowa ya san ba na ƙaramin mutum ba ne. Gida kamar a Turai aka ƙera shi aka ɗauko aka kawo nan aka ajiye. Wallahi na yi mamaki da na ji wai shi ke da gidan nan, ashe dai wargajajjen mai kuɗi ne, Aisha ta faɗa. Eh wallahi ni ma na yi mamaki, ita ma Mun ɗin ta faɗa. To ai mun kawo gidan, ku bari dai mu shiga ciki mu zauna sai ku sha labari.
A farfajiyar gidan suka haɗe da ya Mashkur. Yana shirin shiga cikin motarsa cikin shirin fita. A'a, ‘'yan matan anti, ai na yi zaton ko kun fasa zuwa ne, shi yasa na ce bari in fice, kun san anti na jira na. Ƙarasawa kusa da shi suka yi suna gaida shi ɗaya bayan ɗaya. Bayan ya amsa ne ya ƙara cewa, za ku jira in dawo ne kafin ku wuce? Dan matar gidan ma bata nan, amma na san ita ma ba za ta jima ba. Ku shiga daga ciki mana. Ya Mashkur, me ka ajiye mana? Mila ta faɗa. Ai kun san ni dai ba mace bace, balle ku sa in shiga kicin in yi muku girki kamar wani ɗan daudu. Sara na nan a ciki ta ji da ku dukan abin da kuke buƙata akwai a store. In kun ga dama ku girka da kanku. Ya ƙarasa faɗa yana shigewa cikin motarsa game da bata wuta. Yayin da mai gadinsa ya buɗe masa gate ya fice. Hu hu hu, lallai yau za mu ci karenmu babu babbaka a gidan nan tunda matar gidan bata nan. Cewar Mila cikin farin ciki, dan ba ƙaramin daɗin hakan ta ji ba, don ta san idan matar gidan na nan ba za ta bar su su wala yanda suke so ba. Dan ƙaramin aikin ta ne ko ruwan gidan ta hana su. Idan sun yi magana kuma ta ce fita unguwa za ta yi. Ku zo mu shiga ciki, ta faɗa tana musu jagora zuwa cikin gidan, ko iso ba su nema ba, kai tsaye suna yin sallama suka shige cikin falon gidan. Sara, Sara kina ina, yau ga mu a gidanku. Da hanzari wacce Minal ta kira da sunan Sara, ta fito tana washe baki cike da jin daɗi ta ce, wai wasa ko gaske, dan Allah ko ɗin ne dai nake gani, kai gaskiya kun yi min bazata. Ku zauna mana, sannan ku da zuwa. Kai gaskiya na ji daɗin zuwan ku wallahi. Haka ta dinga nan nan da su cike da farin cikin ganin su. Kai amma dai halan kun san Anti Fina bata nan, shi yasa kuka zo ko? Bari in kawo muku ruwa. Ki dalla wai me haka sai wani rawar jiki kike yi? Kuma ai mu kin san ko tana nan ko bata nan. In ta mela mana zuwa zami gidan ya Mashkur ne fa, mu ina ruwanmu da ita. Kuma karki damu kanki, yawon zumunci yau muka zo. Don haka wallahi ba za mu sha ruwa ba, domin ko ya Mashkur bai ba mu go ahead akan mu ci abin da muke so ba, kin san ci za mu yi balle kuma ya ba mu. Babes, me za ku sha? Don Allah ku saki jikinku, gidan ya Mashkur muka zo ba bakon waje ba ne, cewar Milat. Ke auta, ni dai ki rufa min asiri. Kun san idan anti ta dawo ni za ta yi wa faɗa ba ku ba. In ma wani abu za ki yi ku bari har ta dawo don Allah. Sara ta faɗa cikin maraicewa. Ke wallahi ba za mu jira ta ba, bari ma ki gani, wai ina sweetheart ina Aslam ya shige ne? Ko har yanzu bai tashi daga bacci ba, ina dalili mutum ya zo gidan ɗan uwansa a wani fara kafa masa dokoki, to ni na bi ta kan dokar nata na wuce a sa wuƙa a yanka ni. Milat ta faɗa a yayin da take miƙewa zuwa neman Aslam ɗin, don ta san sau da yawa a gida uwar ke barinsa ta fice harkokinta. Ai tare da mamansa suka fita, Sara ta bata amsa tana juyawa cikin kicin ɗin da ta fito. Zazzaune suke akan kujerar da ke falon. Ke ni dan Allah ki bani labarin mai gidan 'yan gayin can, na matsi in ji wane ne shi, cewar Mun. Yau na ga abin da ya fi zare tsayi, wannan wani irin jidali ne haka Maimun, an ce miki mutum yana da mata amma still kin dage sai maganarsa kike yi, to idan ma son sa kike yi tun wuri gara ki kama kanki dan ba samun sa zaki yi ba. Ke ina ke ina soja fi sabilillahi ki fa kiyaye ni. Aisha ta faɗa wadda tuntuni mamakin Mun ɗin yasa ta kasa cewa wani abu sai a yanzu. A daidai lokacin ne kuma Sara ta fito daga kicin ɗin, hannunta ɗauke da farantin da ta jero musu kayan motsa baki ta kawo ta ajiye musu. Ga ruwa nan ku sha, ta faɗa ita ma tana zama a gefen Milat. Maganar me kuke yi ne haka? Ta ce, ya ma sunanki? Mun ta tambaya. Sara ita kuma ta bata amsa. Dan Allah in tambaye ki tsakaninki da Allah, wancan gidan mai ash and black ɗin fenti wanda sai an wuce shi kafin a zo nan, ki faɗa min tsakaninki da Allah, idan kika zo wuce shi ba kya jin ina ma a ce gidan nan ya zama naki? Ina nufin ki zauna a matsayin mata a cikin gidan? Wai gidan sarki kike nufi? Wallahi tallahi kin ji rantsuwar ɗan musulmi ko? To gidan nan ko hasadin iza hasada ba zai kushe shi ba, dan ya san ba shi da makusa, balle kuma iri na mai addu'ar Allah ya bani makamancin sa. Ke gidan nan fa ya gama haɗewa ya san, dan ma iya waje kika gani baki ga cikin gidan ba, da sai kin fa haka roɗewa. Ba ni labari mai ya faru kike tambaya akan gidan? Hannu Mun ta miƙa wa Sara ta ce salamu alaikum, mu gaisa kin ji yar uwa, kina ji ko? Wai fa kawai dan mun zo wucewa ne na tsaya ko da kyawun gidan ina cewa yayi min, shine fa duk suka wani hayayyako suna neman cinye ni danya. Dan Allah kin taba ganin mai gidan? Kai gani sosai ma kuwa, gidan sarki ne fa, ga yar uwarsa a gefen ki kike neman wanda ya san shi? Ta faɗa tana mata nuni da Minal da ke cin donut da drink kamar bata san akan me suke magana ba. Wai da gaske ɗan uwansu ne? Ah, ashe ma ɗan uwanmu ne, ta faɗa tana kaiwa Minal ɗin duka a cinya. Zan cicci miki idan kika ƙara sani a maganar nan. ‘Yar kalan dangi kawai, a gidan uban wa ya zama ɗan uwan naki, kin ji kunya wallahi. Eh, na ji babu komai, ci gaba da bani labari kin ji Sara? To ni me zan ce?
Dan ni ma ba wani sanin sa na yi ba, kawai dai na san matarsa ƙawar Antifina ce, kuma ita ya gina wa gidan, amma ta ce ita ba za ta taɓa barin Lagos ta dawo Zaria da zama ba, sai dai ya yi mata gini a Abuja ko Kaduna. Iya abin da na sani kenan, dan lokacin da suka yi rikici har Antifina sai da ta sa baki, amma ta ce wallahi ba za ta dawo ba, sai dai ya sai da gidan ya siya mata wani inda take so. Shi kuma ya alwashin ba zai siyar ba, sai dai ta yi ta zama a Lagos ɗin. Gashi yanzu ita tana can, shi kuma ya dawo Kedi da aiki, kun san dai dama aikin soja yake yi. Tabɗijan, to ita ba ta tsoron ya ƙara yin wani auren a nan ya saka matar a cikin gidan? Aisha ta tambaya tana jinjina kai. Oho mata, ta faɗa cikin rashin damuwa. Dan Allah faɗa min ya zumuncin su yake da su Minal, cewar Mun. Wai bata gaya miki ba? Ki tambaye ta mana. No, ai ke ma kin san ba za ta faɗa ba tunda bata yi niyya ba. Ke baki ga daga gidan siya Sufyan ɗin sai na su Minal ba? To ai dangi ɗaya suke, ‘'Ya'yan yaya da ƙani ne iyayensu, ina nufin kakan su Minal da na siya Sufyan ɗin. Ok, yanzu na fahimta, cewar Mun ɗin. Wai ke Minat, me yasa a komai sai kin yi zari ne? Kin tasa ba a gaba kamar ke kaɗai aka kawo sai faman ci kike yi. Ok, to bari in ƙi ci in tsaya biye muku da ɗan banzan surutun ku. Kallon Sara ta ce, ke yarinya, gidan nan ba ku da kaza ne? Naga sai kayan fulawa kawai kika jibgo mana. Salon mu ci mu kumbura irin matar gidan nan. Mu je kicin ɗin, wallahi an ba mu go ahead mu ci dukkan abin da muke muradi. A taƙaice dai a wannan gidan suka yi kusan rabin wunin su bayan sun shiga kicin sun dafa abin da suke so sun ci sun yi nak har da guzuri ma sun yi, dan mai gidan ya kira ya faɗa musu ba zai samu damar dawowa da wuri ba, ya shiga cikin gari. Gashi kuma daɗin daɗawa har suka ci suka siɗe matar gidan bata dawo ba, dan dama ita haka take, wuyar ta dai ta sa ƙafa ta bar gidan to fa sai sanda Allah ya dawowarta. Bas tashi barin gidan ba sai da suka yi sallar azahar, sannan suka yi wa Sara sallama wacce ta rako su har bakin gate ɗin gidan kafin ta juya ciki su kuma suka yi gaba abinsu. Mai sauraro, bari mu waiwaya gefen sarki mu ji dalilin da ya maida shi cikin gidan bayan ya fito. Bayan shigarsa cikin gidan kai tsaye falonsa da ke buɗe ya wuce ba tare da ya kula abokinsa da ke zaune a falon ba, wanda ganin shigowar tasa yasa yake tambayar sa, sarki ya haka? Baka je inda zaka je din ba ne? Da alama dai fitar da yi daga gidan wani wajen yayi niyyar zuwa, ba tare da ya iya buɗe baki yayi magana ba, ya amsa wa mai tambayar da kai kawai. Ya wuce shi yana mai haurawa zuwa sama inda ɗakunan gidan suke. A daddafe ya ci gaba da haurawa hannunsa dafe da cikinsa. Ko da ya kai kansa zuwa ɗakin baccinsa wajen windo ya nufa, ɗan jin labulen ya yi kaɗan wanda hakan ya ba shi damar kallon su Minat kai tsaye daga nan inda yake tsaye. Ci gaba yayi da kallon su duk da ba wai yana jin abin da suke cewa ba ne, har sai da suka wuce kafin ya koma ya rubda ciki akan gadon ɗakin. Daga ganinsa dai ka san baya jin daɗin kwanciyar, a dole ya yi ta, duba da yadda yake ta faman juye-juye kamar wani mai naƙuda. Ganin abin ba na ƙarau ba ne ya sa ya miƙe a dudduke ya kai kansa bakin madubi. Wani magani da ke ajiye a wajen ya ɗauka tare da haɗawa da ruwa ya sha, sannan ya shiga ban ɗaki ya samu ya watsa ruwa kafin ya dawo kan gadon ya ci gaba da kwanciya. Wai shin wane ne Sufyan wanda ake wa inkiya da sarki mai zamani? Gidan Malam Ladan shine inkiyar sunan da ake yi wa gidan na su Sufyan, kasancewar kakan su Sufyan ɗin shine babban ladanin masallacin unguwar tun filazal. Kuma su ma dai gidansu na malamai ne, zumunci ne mai ƙarfi tsakaninsu da gidan malam. Domin dai dukkaninsu asalinsu ɗaya, iyayensu uwa ɗaya uba ɗaya suke, don haka ko bayan shuɗewar iyayensu suka ci gaba da riƙe zumuncinsu har ya zuwa yanzu. Shi ma nan ɗin babban gida ne, sai dai saɓanin gidan malam, nan ɗin mazajen gidan daga mai mace biyu ne sai sama da haka, domin ko shi mahaifin Sufyan ɗin mai suna Suleiman matansa huɗu ne, kuma Sufyan ɗin shine babban ɗansa namiji, kafin shi akwai mata, amma tunda matayen suna gidajen aurensu, hakan ya sa gaba ɗaya girman ya koma kansa. Sai dai kuma matan gidan saɓanin gidan malam, su kam sun kasance wasu irin mata masu zafin kishi, kowace a cikinsu cike take da kishin ‘yar uwarta. Idan ka cire uwar gidan malam ɗin mai suna Hajara, wacce ahalin gidan suke kiranta da uwar gida. Dan tana bakin ƙoƙarinta wajen ganin kishin matan gidan bai raba tsakanin yaran gidan ba, kuma duk yadda kishiyoyi da ma facalolin nata ke haukar su, ba ta taɓa ɗaga kai ta kalle su don ba ta da lokacin su. To su ma dai rashin mutuncin nasa a gefe suke yi, ba su fiye yi mata hawan ƙawara ba.
Sufyan ya taso ne a matsayin natsatsen yaro ta yanda har wasu iyayen sukan ba wa nasu yaran misali da shi. Yaro ne mai tarin ilimin boko da na addini, saboda haka yasa babansa jawo shi a jikinsa sosai, ya cusa cikin harkokin kasuwancinsa. Allah da ikonsa shi kuma sai gashi ya zama mai nasibi, domin bayan shigarsa cikin harkokin nasu sai suka yi ta samun ci gaba sosai, kasancewar dama harkar kasuwancin ya karanta kuma yana son kasuwancin sosai. Wannan ci gaba da ya samu ya sa babansa a koda yaushe yake ƙara alfahari da shi. Sai dai abin da bai sani ba shine matansa guda biyu ba ƙaramin baƙin ciki suke da faruwar hakan ba, domin duk cikinsu babu wacce Allah ya wa arzikin samun ɗa namiji sai mata. Don haka suka haɗa hannu wajen lallai sai sun ga bayan Sufyan da ma mahaifiyarsa wacce ta zame musu ciwon ido, don ba tun yau ba suke ta neman yadda za su yi da ita, sai dai ta ko'ina ta fi ƙarfinsu, kasancewar ta fito ne daga cikin gidan sarauta, kuma sunan babanta aka sanya wa Sufyan ɗin, don haka ne ma suke kiransa da sarki. Kusan 'yan magana na cewa tsafi gaskiyar mai shi, domin dai da kaɗan da kaɗan abubuwa suka fara kwaɓewa ta fannin Sufyan. Da farko gaba ɗaya suka cire zuciyarsa akan harkokin mahaifin nasa da ma nasa gabaki ɗaya, don kwata-kwata ya daina zuwa kasuwa. Zai shirya ya fice daga gidan, amma kuma ba can ɗin ya nufa ba. Da wannan damar suka yi amfani suka dinga kai sukarsa wajen mahaifinsa. Mahaifiyarsa ce ta fara lura da canjin yanayin ɗan nata, don ba haka ta saba ganin ɗan nata ba. Don haka ta miƙe tsaye wajen sanya shi cikin addu'o'inta. Allah kuma ya ji kanta, don abin bai daɗe yana tasiri a jikinsa ba, ya sake shi, don har ya koma harkar kasuwancinsa. Ganin cewa ba su dace ta wannan fannin ba ne ya sa suka canja shiri. Wannan karan so suke ba ma iyayensa kaɗai ba, hatta sauran jama'ar da ke ba wa yaransa misali da shi su tsane shi. A hankali sai ga Safwan ya fara shaye-shaye, tun yana yi a ɓoye har Allah ya sa ranar mahaifiyarsa ta gan shi. Tsabar tashin hankali su ma ne kawai ya rage bata yi ba. Dan wallahi da wani ne ya faɗa mata cewa za ta yi sharra ake yi wa sarki, dan a iya saninta ta san ɗanta ko warin sigari baya so, balle kuma a zo ga batun shanta. Sai ga yau sarki ne da shan kayan maye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yake shirin faruwa da ahalinta? Shine abin da bakinta ya iya fartawa. Dan haka ko mahaifinsa ma bata bari ya sani ba, ta kira ɗan uwanta ta zayyana masa abin da yake faruwa. Washe gari ta sa ya tura mata Sufyan ɗin can inda yake zaune a Abuja, suka yi ta neman taimako da kuma addu'ar uwa. Allah ya sa wannan karan ma suka karya alƙadarin, babu wanda ya ji babu wanda ya gani. Bayan komai ya lafa ne ɗan uwan nata ya bata shawara akan yana ganin gara sarki ya bar garin nan, dan yana tsoron abin da zai faru a gaba kuma. Dan in waɗanda suke masa wannan abin sun ga ba su ga abin da suke tsammani ba, yana tsoron mugun abin da za su aikata masa a gaba. Kuma shi kawun Sufyan ɗin shine yayi wa baban Sufyan ɗin bayani akan halin da ake ciki. Kuma shawarar da ya kawo na barin Sufyan ɗin garin gaba ɗaya babu ɓata lokaci ya amince, domin ko babu komai ba zai so rayuwar ɗansa babba ta lalace ba. Don haka daga wannan lokacin rayuwar Sufyan ta koma Abuja, inda ya ci gaba da karatunsa. Daga baya ne da taimakon kawu Yusuf ya nemi aikin soja, Allah kuma ya sa ya samu. A yanzu haka shi ɗin sojan ruwa ne. Yanayin aikinsa ne ya kai shi Lagos, inda Allah ya haɗa shi da Ubangida mai mutunci, Brigadier Janar Abubakar. Ya riƙe Sufyan kamar ɗansa saboda ƙwazonsa a wajen aiki. Wani dalili ne ya sa Sufyan komawa gidan Brigadier da zama. Ya taka matakan nasara da dama sanadiyyar Brigadier. Dan yanda ya ɗauke shi kamar ɗa, haka shi ma yake masa kallon uba. Yaran Birgediya su huɗu Allah ya bashi, mata uku, namiji ɗaya, wanda shine ƙaramin cikinsu. Babbar ‘yarsa mace ce, ba a Naija take karatu ba, don haka bata san Sufyan ba, sai dai kullum tana jin sunansa, sai kuma a hoto, sai dai kuma Allah da ikonsa tun farkon da ta ga hotonsa ta ji ba ta da gwani sai shi, don haka tun tana can ta sa babanta ya tura mata namba ɗin shi, ta fara yaɗa manufofinta a kansa. Kusa in magana na cewa da zafi-zafi akan daki ƙarfe, to haƙiƙa kusan hakan ne ya faru, domin dai sai da ta yi duk yadda ta yi wajen ganin ta yaɗa manufofinta akan Sufyan. Sai ya zamana hatta iyayenta sun san ra'ayinta akan Sufyan ɗin, duk da ilimin addinin da Sufyan ke da shi ɗin, mutum ne mai son wayayyar mace 'yar gayu, wadda ta san kanta, wacce ba zai ji nauyin nuna ta a duk inda hakan ya kamata ba. Sai ga shi a ganinsa hakan ya zo masa cikin sauƙi. Don haka babu zancen jan aji, tuni ya ba da kai, suka ci gaba da ba fulawa ruwa har zuwa sanda Fatima ta dawo. Ba ɗauki wani dogon lokaci ba aka fara maganar auren su. Zuwa wannan lokacin shi ma Sufyan ɗin a hankali ya fara taka manyan matsayi ta fannin aikinsa, ga kuma kasuwancin da yake gudanarwa a gefe guda.
Don haka ba ƙaramin shiri ya yi wa bikin nasa ba, sanin da ya yi wa Tima na rashin son zaman cikin barikin nasu ya sa dole ya nemi wani gida a wajen barikin mai kyau madaidaici na zamani, kuma zaman mace ɗaya ya siya don ya zauna a can su bar barikin, saboda tsabar yadda ya san rabin ran nasa ta tsani zaman cikin bariki. Hakan ne ma ya sa ta bijire wajen yin karatunta a Naija. Sosai ya gyara gidan nasa a ƙoƙarinsa na ganin ya faranta ran masoyiyar tasa. Don gaskiya ba so na wasa yake mata ba, sosai ya sanya ta a zuciyarsa, da alama dai in ba Fatima ba sai rijiya. A can gidansa a Zaria kuma duniya sabuwa wajen kishiyoyin uwarsa, domin su rashin sa a gari gaba ta kai su, ko babu komai ba za su ci gaba da ganin sa rayukansu na ɓaci ba. Don su a zaton su ma aikinsu ne ya ci shi, shine gudun abin kunya uwarsa ta sa shi barin garin, don haka suka koma wajen da suke zuwa akan a dan kwafar musu da shi a can ɗin kar ma ya ƙara marmarin dawowa gida. Rashin dawowar nasa yasa suke zaton aikinsa ne ya ci, don haka suka ci gaba da sha'aninsu. Sai dai abin da ba su sani ba shine a yanzu ya fi jin daɗin rayuwarsa inda yake fiye da nan ɗin. Sannan duk sanda iyayensa suke son ganin sa sukan kai masa ziyara, haka shi ma duk sanda aiki ya kawo shi arewa yakan zo ya ga iyayen nasa, sai dai maimakon ya zo ido na ganin ido sai ya maida zuwan nasa na dare. Har sai ya zo ya tafi ya gama abin da zai yi ya wuce, babu wanda ya san ya zo daga uwarsa sai ubansa. Iyayensa maza sun san me ke faruwa. Sai dai malam babba ya kwaɓi kowa akan yin maganar da mai ɗakinsa, sai gashi kwatsam bayan wasu shekaru maganar auren Sufyan ɗin ta taso, da yake bikin a can Lagos ɗin za a yi shi. Don haka ba su san wace ce zai aura ba, shi yasa babu wacce ta damu. A ganin su ai gara yayi auren ma ya dawwama a can, ko babu komai sun san abin da suka yi na kafe shi a can ɗin. Su malam ne suka niƙi gari har Lagos wajen neman aure da duk wani al'adar da ake gabatarwa na neman auren. Wata ɗaya aka sanya yayin da mahaifiyarsa da 'yan uwanta suka tsaya wajen ganin sun haɗa masa kayan aure na fita kunya. Sai dai matsala ta farko da ya fara kunno kai kafin auren shine batun kayan lefe. Duk da 'yan uwanta sun yaba ƙwarai, amma fa ƙawayen Tima 'yan gayu kuma 'yan ƙarya irin tasu suna zuwa suka fara kushe kayan. A cewar su kayan ba ajinta ba ne, a ƙoƙarinsu na son ganin sun ƙasƙantar da Sufyan ɗin. Dan tun abin baya bata haushi har sai da ranta ya ɓaci. Dan ba tun yau ba suke ƙoƙarin nuna mata cewar ta fi ƙarfin Sufyan ɗin, ita matar manya ce, ina laifin ma in auren za ta yi ta samu wanda ya zarce mahaifinta a arziki, amma abin takaici ta ƙare a yaron babanta. Sun dai yi maganganu iya iyawarsu wajen ganin sun ɗaura ta akan keken ɓera, amma dai tasirin da sonsa ya yi a zuciyarta ya sa ba su samu damar yin galaba a kanta ba. Ko da biki ya rage saura sati 3 da ta yi masa magana akan gidan da za su zauna saboda kayanta da za a kai gidan, saboda har lokacin bai kai ta gidan da ya siya ba, saboda ayyukansu da suke ɗan sha masa kai. A lokacin kiɗin gidan ya bata, sannan ya ce mata duk sanda ta shirya zuwa ta yi wa yaronsa Ibrahim Ƙwaro magana zai kai ta gidan. A wannan ranar bayan ya wuce gidansa da ke bariki inda ya koma da zama a yanzu, kasancewar zai zama sarkin gidan Birgediya, hakan ya sa ya tattara kayansa ya koma nasa gidan don ba ƙaramin kunyarsu yake ji ba a matsayinsu na surukansa. A daren ta so ta kai wa Anti Rahama mahaifiyarta makullin, ko da ta je kai matan bata same ta a ɗakin ta ba, don haka ta wuce gefen Birgediya don ta san tana can don yana gida a lokacin. Ko da ta isa ta same su suna magana akan auren nata, babu kunya ta zauna suka ci gaba da tsara abubuwansu na yadda suke son bikin ya kasance. Daga ƙarshe ne ta gabatar musu da kiɗin gidan da Sufyan ɗin ya bata. Karɓar kiɗin Birgediya yayi daga hannunta. A cikin daren kuma ya kira Sufyan ɗin akan ya zo a daren yana son ganin sa su haɗu a wani waje a cikin barikin akwai inda zai raka shi. Babu ɓata lokaci ya je ya same shi kuwa suka tafi zuwa inda ya ce zai masa rakiya. Ba su zame ko ina ba sai wata unguwa na manyan mutane masu daraja. A zaton Sufyan ko wani za su gani a unguwar, sai dai kuma bayan sun faka inda Birgediya Janar ya buƙaci fakawa, ga mamakinsa sai ya ga kai tsaye cikin gidan suka shige ba tare neman iso ko an ba su izinin shiga ba. Bayan sun zauna ne Birgediya da kansa ya ɗauko musu lemu mai sanyi, duk da yanda ya ga Sufyan ɗin yana kallon gidan bai bi ta kansa ba. Don gaskiya an cici mutuncin nerori a wannan gidan, an danƙara maƙudan kuɗaɗe sosai. Gaskiya masu dukiya suna abin da suka ga dama kamar ba za su mace ba. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.